بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna magana akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, zuciyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, yankin jikin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda a yau za mu karanta wani ruwaya ko wata ruwaya, wacce wannan ruwayan tana bayyana haƙiƙa daga cikin haƙa'iq da suka tabbata akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wadda manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana cewa akan haƙƙin ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Anin nabi sallallahu alaihi wa alihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana cewa kuntu idha ishtaqtu ila ra'ihatil janna, na kasance idan na ji shauƙi na ƙamshin aljanna, duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ji shauƙi na ƙamshin aljanna, to sai yake cewa shamamtu raqabata Fatima, sai in shaƙi wuyan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Mu duba wannan haƙiƙa ɗin, mu duba wannan haƙiƙa ɗin. Wace ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha? Wannan fa manzon Allah ne yake faɗan cewa in na so in shaƙi ƙamshin aljanna, in na ji ina shauƙin ƙamshin aljanna, nakan shaƙi, nakan shunshuni wuyan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kenan tana ƙamshin aljanna a kowane lokaci. To za mu ga cewa wannan wani haƙiƙa zai bayyana mana.